Shi wannan maganin ƙurajen na shafawa ne. Kowane irin ƙurji ne, maƙero ne, maruru ne, ƙurajen fuska ne, ƙurajen ƙaiƙayi ne, ƙurajen zafi ne. Duk wani maganin ƙuraje da aka ba da wanda bai yi ba, to ku jarraba wannan. Wasu sun ce ka ba da na kaza mun gwada bai yi ba, ka to ga wani shi ma. Shi yasa ake ba da su da dama. In an yi wannan bai yi ba sai a yi wannan, in an yi wannan bai yi ba sai a yi wannan. Amma ina muku albishir insha Allahu rabbi, wannan maganin ƙurajen in dai ka yi shi yadda aka ce, kika yi shi yadda aka ce, kowace irin ƙuraje ne in Allah da za su rabu da jikinka. Kai ba ƙuraje ba ma, duk yadda wata cuta take jikin fata, in dai wata cuta ce wadda take jikin fata, lalacewar fata, ku riƙa amfani da wannan ganyen, za ku yi mamaki cikin yardar Allah. Yadda ake amfani da shi shine ganyen ayaba. Ganyen ayaba shi za a samu, idan kika samu sai a jajjaga shi, sai a jajjaga shi, ya'ani kamar yadda za a kirɓa shi. To in kika kirɓa shi sai a ɗiba sai a shafa. Idan pimples ne a shafa, idan ƙurajen zafi ne a shafa, idan ƙurajen aski ne a shafa, idan maƙero ne a shafa, idan tautau ne a shafa. Ana shafa ma yara, manya suna amfani da shi. Haka za a shafa a jiki, bacin an shafa shi sai a bar shi tsawon minti 15 zuwa minti 20, sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke ko a yi wanka. Ka ci gaba da yin wannan ko ki ci gaba da yin wannan maganin ƙurajen na ganyen ayaba, insha Allahu rabbi duk inda kika samu sha kwanan wata ɗaya, kwana 30 kina shafawa ko kana shafawa, in Allah ya yarda kowace irin ƙuraje ne za a neme su ɓat su ɓace. Muna muku fatan alkhairi kuma Allah ya sa ku gwada.
Mai ƙazuwa ko mai maƙero ko mai ƙyabsi ko mai ƙurajen fuska ko mai pimples, ƙurajen aski, wannan bidiyon naku ne. Akwai wani ice mai albarka wanda nake kiran shi da jami'ar magani. Jami'ar magani nake kiran shi saboda abubuwan da ya tattaro na alkhairi a cikinsa. Kuma zai yi wahala in dai kai Hausa Fulani ne ka taso a gidanku baka taɓa jin sunan icen nan ba, ko kuma ka ji ana amfani da shi a cikin gidanku. Wannan wani ice ne? Shi ne ararraɓi. Ararraɓi yana da abubuwa da yawa masu ɗumbin yawa wanda masana sun yi bincike a kan shi bila adadi. Yana maganin jiki, yana maganin cutar da ta shafi cikin jiki, cutar cikin jini, sannan yana maganin abin da ya shafi cutar da ke jikin fata. Yau za mu ɗauki ɓangare na fata. Ga duk wanda yake da wannan matsalolin, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, waɗannan abubuwan da na lissafa, to garin hannu za ka ɗauka ka yi amfani da shi cikin kuma ƙanƙanin lokaci bi iznillahi rabbi. Kai ko ciwon daji ne, kansa kenan na fata, yi amfani da wannan. Shi dai garin ararraɓi yana nan ana sai da shi a kasuwanni. Idan kuma ɗan ƙauye ne iri na, ka je da kanka ka je ka sassaƙo kayanka, ka daddatsa shi ya bushe, ka daka kayanka ka tankaɗe. Idan kuma a bariki kake cikin gari, je ka wajen masu sai da magunguna. Amma idan ka je ko kika je, haɗa su da girman Allah. Dan Allah ina haɗa ku da Allah ku bani asalin garin ararraɓi. Domin wasu sun kauce wa milla, ya'ani akwai matsala. Sai a je a ɗauko wani garin maganin a je a haɗa da abin da bai dace ba. Sai mutum ya je ya ta magani bai samun komai. So wannan garin ararraɓin shi ake amfani da shi. Idan ka je kasuwa ko kika je kasuwa kika siyo kika gan shi da tsaki sosai, to ki tankaɗe. Ya zamanto ya yi gari luƙui-luƙui, ya yi hoda. Idan kuma ma niƙa ne, a ƙara niƙa shi ya zama gari. Yadda ake haɗawa kawai shine za a ɗibi cokali ƙarami, ya danganta ga yanayin ƙurajen fuskar taki ko kuma ƙazuwar taka ko ƙyabsinka ko maƙe. Ya danganta ga yanayin cutar. To aka ɗebo sai a samu wani guri sai a zuba. Sai ka samu man basilin, man shafawa basilin, ba cream irin masu chemical ɗin nan ba. Sai a zuba, sai a caccakuɗa, sai a ɗiba, sai a riƙa shafawa. Ko a ina ne in dai ƙuraje ne, amma Wanda yake da maƙero, duk da yanzu ba a cika yin shi ba, shi sai an goge saboda yana yin kanta, to sai an goge maƙeron sai a riƙa shafawa. Ƙazuwa, malamin makarantar allo kana ji na, duk yanzu akwai tsafta, amma har in ka san a cikin ɗalibanka akwai mai ƙazuwa, bai da tsada, na ₦500 ya isa, a daɗe ana amfani da shi. To Allah ya ba da ikon gwadawa, kuma in an gwada aka ga an yi samu nasara, to ya zama wajibi ka gaya ma al'ummar musulmi domin kai ma ka samu ladar. Allah ya samu dace.